Hukumar zaɓe ta jihar Kano ta sanya ranar da za ta gudanar da zaɓen ƙananan hukumomin jihar. 'Yan sanda sun kama wasu matasa kan zargin satar buhunhunan shinkafa. Ƙungiyar Hamas ta sanar da kashe jagoranta Ismail Haniya. Masu kallon mu, Assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau muna Laraba 31 ga watan Yulin shekarar 2024, wanda ya yi daidai da 25 ga watan Almuharram 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanin labaran ku saurara idan sai ku gyara zama domin ganin cikakkun labaran daga nan Kakaki 24. Sunana Habiba Usman, wadda ni ce zan karanto labaran. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kano ta bayyana cewa za ta gudanar da zaɓen ƙananan hukumomin jihar 44 ranar 30 ga watan Nuwamban wannan shekara. Shugaban hukumar, Farfesa Lawan Malumfashi, ne ya bayyana hakan ga manema labarai a Kano a yau Laraba. A kwanakin baya ne dai gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya bayyana cewa sun shirya domin gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi a jihar. A nan ma dai gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya ƙaddamar da kwamitin ba da shawara kan sabon mafi ƙarancin albashi ga ma'aikata a jihar, bisa umarnin gwamnatin tarayya na amincewa da ₦70,000 a matsayin sabon mafi ƙarancin albashin. Kano ita ce jiha ta farko a faɗin ƙasar nan da ta fara kafa irin wannan kwamitin. An gudanar da bikin ƙaddamar da kwamitin ne a jiya Talata a fadar gwamnatin jihar, wanda mataimakin gwamnan jihar, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, ya jagoranta. Cikin wata sanarwa da kakakin mataimakin gwamnan, Ibrahim Garba Sha'aibu, ya fitar, ya ƙara da cewa an kuma ba wa kwamitin makonni 3 domin ya gabatar da rahotonsa. Gwamnan ya tunatar da 'yan kwamitin cewa an zaɓe su ne bisa cancanta, ya kuma buƙace su da su bayar da gamsassun sakamako. A nan kuma hukumar tsara birane ta jihar Kano, KNUPDA, ta ƙaddamar da kwamitin da zai fara karɓar koke-koken masu ƙorafi dangane da mallakar filaye da gidaje da gonaki har ma da shaguna a faɗin jihar. Bayanin hakan na zuwa ne cikin wata sanarwa da jami'ar hulɗa da jama'a ta hukumar, Bahijja Malam Kabara, ta rabawa manema labarai. Shugaban hukumar, Architect Ibrahim Yakubu, ne ya jagoranci ƙaddamar da kwamitin mai mutane biyar ƙarƙashin jagorancin daraktan mulki na hukumar, Alhaji Aminu Umar. Architect Ibrahim ya ƙara da cewa sun lura da cewa abokan hulɗarsu suna kokawa dangane da yadda wasu daga cikin jami'an hukumar ke amfani da damar da suke da ita tare da yin sama da faɗi da dukiyoyin al'umma da sunan hukumar. Ya ce kwamitin zai dinga karɓar ƙorafe-ƙorafen al'umma a duk ranar Litinin zuwa Juma'a, kuma duk wanda aka samu da laifi zai girbi abin da ya shuka bisa tanade-tanaden doka. A nan kuma, a yayin da matasan Najeriya ke shirin fara gudanar da zanga-zangar lumana daga gobe Alhamis 1 ga watan Agusta, ƙungiyoyi a Kano sun ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu akan wannan lamarin. A wata hira da Kakaki 24 ta yi da shugaban masu shirya zanga-zangar a Kano, Malam Adamu Mai AC, ya bayyana cewa akwai buƙatar gwamnati ta dawo da tallafin man fetur da ta cire. Adamu ya jaddada mahimmancin wannan mataki ga rayuwar al'ummar ƙasar nan, musamman ma talakawa da ke fuskantar tsananin wahala sakamakon tsadar kayan masarufi. Ya kuma tabbatar da cewa za su gudanar da zanga-zanga ne cikin lumana kamar yadda aka tsara, ba tare da tarzoma ba. A nan kuma sabon shugabancin hukumar gudanarwa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars ya sanar da soke kwantiragin Paul Ofo a matsayin mai horas da ƙungiyar. Hakan na ƙunshe ne ta cikin wata sanarwa da sashen yaɗa labarai na hukumar gudanarwar ƙungiyar ya fitar a jiya Talata. Sanarwar ta ce an soke kwantiragin Paul ne bisa fahimtar juna tsakanin ɓangarorin guda biyu. Rahotanni na nuni da cewa ƙasa da wata guda tsohon shugaban ƙungiyar ta Kano Pillars, Alhaji Babangida Umar Little, ya naɗa Paul Ofo a matsayin mai horas da ƙungiyar. A nan kuma rundunar tsaron fararen hula da kadarorin gwamnati ta Civil Defense a jihar Jigawa ta baza jami'anta 1,000 domin kare kadarorin ƙasa da na al'umma a yayin zanga-zangar da za a fara a gobe Alhamis 1 ga watan Agusta. Kwamandan hukumar na jihar, Muhammad Danjuma, ne ya yi bayanin hakan yayin ganawa da jami'an hukumar a birnin Dutse a jiya Talata. Sannan ya gargaɗi jami'an Kan cin zarafi ko harbin masu zanga-zangar, Ɗanjuma ya buƙaci jami'an da su mayar da hankali wajen kare kadarorin ƙasa da na al'umma. Kwamandan ya ce sun aminta da haƙƙin 'yan ƙasa na yin zanga-zanga, amma ba za su aminta da lalata kadarorin al'umma ba. A nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Nasarawa ta kama wasu mutane uku bisa zarginsu da aikata laifin satan buhun shinkafa guda 96 mallakar wani ɗan kasuwa a ƙaramar hukumar Eggon. Kwamishinan 'yan sandan jihar, CP Umar Nadada ne ya tabbatar da hakan a jiya Talata, a lokacin da yake bayyana wa waɗanda ake zargi da aikata laifuka mabambanta a faɗin jihar. Waɗanda ake zargi sun haɗa da Auwal Abubakar, Ɗanrimi Muhammad da kuma Habibu Adamu, dukkansu mazauna Masaka da ke ƙaramar hukumar Karu. Nadada ya kuma jinjina wa jami'an 'yan sanda da suka samu nasarar cafke waɗanda ake zargin duk da yunƙurin tserewa da suka yi. A nan kuma sanata mai wakiltar Borno ta Kudu a Majalisar Dattawan Najeriya, Muhammad Ali Ndume, ya yi watsi da sabon ofishin da kwamitin ayyuka na Majalisar Dattawa ya bashi. A wata wasiƙa da ya aike wa shugaban kwamitin ayyuka na majalisar a jiya Talata, Ndume ya ce ofishin da aka bashi bai nuna girmansa da matsayinsa a majalisar ba. Wasiƙar mai ɗauke da sa hannun babban sakataren nasa, Yati Shu'aibu Gawu, ta ce Sanata Ndume ya ƙi amincewa da ofishin da aka bashi mai lamba 3.10 da kwamitin ayyuka ya yi. Jaridar Kakaki 24 ta rawaito cewa a kwanakin baya ne aka tuɓe Ndume daga muƙaminsa na babban mai tsawatarwa a Majalisar Dattawan, biyo bayan sukar da ya yi wa gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. A nan kuma hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa NAHCON ta tabbatar da cewa kimanin alhazan Najeriya 30 ne suka rasu a lokacin gudanar da ibadar aikin hajjin da ya gabata na shekarar 2024. Shugaban hukumar Malam Jalal Ahmad Arabi ne ya bayyana hakan a lokacin da yake zantawa da manema labarai a birnin tarayyar Abuja. Ya kuma ce alhazan Najeriya biyar ne suka rasu sakamakon tsananin zafin rana da aka yi a ƙasar ta Saudi Arabia, a yayin da sauran alhazan suka rasu a dalilin rashin lafiya daban-daban. Shugaban na NAHCON ya kuma yaba wa gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bisa irin yadda ta yi ƙoƙari wajen tallafawa alhazan Najeriya. Daga ƙetare kuma a safiyar Laraban nan ne ƙungiyar Hamas ta fitar da sanarwar cewa an kashe shugabanta Ismail Haniya a Iran. A cewar sanarwar da ƙungiyar ta Hamas ta fitar, ta ce Isra'ila ce ta kashe shugaban nata a safiyar wannan rana a wani sumame da ta kai gidansa da ke Tehran. Ismail Haniya mai shekaru 62 wanda fitacce ne a fafutukar kare haƙƙin Falasɗinawa. Kazalika ya daɗe yana gwagwarmaya kan kisan da Isra'ila take yi wa Gaza. Gwamnatin Iran ta ce ta ƙaddamar da bincike kan kisan nasa, wanda take sa ran fitar da sakamakonsa nan ba da jimawa ba. To da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan rana. Amma kafin mu sallama ga bitar wasu daga cikin muhimman kanunsu. Tun da fari kun ji cewa hukumar zaɓe ta jihar Kano ta sanya ranar da za ta gudanar da zaɓen ƙananan hukumomin jihar. Kana kun ji cewa 'yan sanda sun kama wasu matasa kan zargin satar buhunhunan shinkafa. Kun ji cewa ƙungiyar Hamas ta sanar da kashe jagoranta Ismail Haniya. A madadin editan da ya tattara labaran kuma ya tace, Nasir Gambo Abubakar Fage. Abbas Abdulrahman ya sarrafa mana na'ura. Sunana Habibu Usman nake cewa mu huta lafiya.